Assalamu alaikum mai saurare, barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka, sannunmu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. To yanzu yanzu nan Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙar tasa wadda ya yi wa Alasan Ado Doguwa akan murnar taya shi lashe zaɓen 2023 da ya yi. To amma dai kafin dai wannan dai mai saurare, idan wannan ne zuwanka tashan nan na farko, muna roƙonka da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne kawai za ka dinga samun labaranmu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare. Gaskiya wannan waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya saka wa Alasan Ado Doguwa na murnar taya shi lashe zaɓen 2023 gaskiya ta yi daɗi gaskiya sosai. Amma a ta wani ɓarin guda kuma, bayan sa Rarara da aka yi a gaba a kafafen social media da unguwanninsu ma da aka sa shi ma a gaba, don ko kwanan nan ma an ƙona wa Rarara gidansa ba a daɗe ba a wannan zaɓen gwamnoni da aka yi. To shi ma Alasan Ado Doguwa gaskiya ya ji daɗin wannan waƙa tashi wadda Dauda Kahutu Rarara ya mai tare da mai mai amshi Aisha Humaira. Kuma sannan Alasan Ado Doguwa ya yi wa Rarara alƙawarin wannan bashin nan da ake bin Dauda Kahutu Rarara, wanda har ta kai cewa an maka Dauda Kahutu Rarara a kotu. Ya ce zai fitar da shi daga wannan cikin halin da ya shiga, wanda Dauda Kahutu Rarara ya yi challenge ɗin motoci da kuma kuɗaɗe. Kuma a yanzu dai Alasan Ado Doguwa ya bawa Dauda Kahutu Rarara wata miliyan 10 da sabuwar mota guda ɗaya. Kuma Alasan Ado Doguwa ya fito ya yi magana, ya ce duk wani ɗan APC wanda aka mai ɓarnar dukiya, wanda aka ƙona mai mota ko kuma aka mai wata dai ɓarnar dai ta dukiyarsa, ya zo za a biya shi. Saboda yana jin daɗi ya lashe wannan zaɓe na 2023. A ta wani ɓarin guda kuma mutane suna cewa ai wannan kawai faɗe ne, abin da zaɓen ma da maguɗi ya ci shi, saboda za a tattara mutanen gari, za a baka mashin a ce ka danna wa jam'iyya mai alamar kaza. Za a haɗa ka da security sai ya tabbatar ka danna sannan za a baka muƙulli. A ta wani ɓarin guda su kuma mata sai ake ba su keken ɗinki. To daman a yanzu halin dai da ake ciki, kowane ne aka bashi wannan, in dai ba mai tsoron Allah ba, zai iya zuwa ya danna wa duk jam'iyyar da aka ce ya dannawa. To amma dai mutane da yawa suna cewa babu wani Alasan Ado Doguwa, duk wannan batun kisan nan da ake cewa ya yi da tayar da zaune tsaye da ya sa aka yi, sun ce babu wani wannan, babu sa hannunsa. Don babu ɗan jam'iyyar da ba a iya yin kisa a kan shi, kuma shi bai san an yi ba. Don haka kawai ƙazafi ne ake yi wa Alasan Ado Doguwa. Kuma dai bayan dai wannan dai abu dai da aka sani, an san dai Alasan Ado Doguwa yana dai da taurin kai, kuma sannan yana da yawan yin proud. Don ko a kwanakin baya ya yi wani proud wanda su kuma mutane ya mayar da su sai ka ce karnuka. Wai ko ka zaɓi jam'iyyar APC ko kuma ka ci ubanka. Kuma a haka mutanen ƙaramar hukumar suna daɗa jinjina mai wannan wai batu da yake yi. To amma dai mai saurare, ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Kad dai ka manta da danna mana alamar subscribing. Mun gode mai saurare.